Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka yi locking na WhatsApp ɗinka, na chatting na WhatsApp ɗinka. To amma bayan ka yi locking ɗinsa, duk yayin da wani ya shigo cikin WhatsApp ɗinka ya gani, zai tabbatar cewar ga wani chatting da kake da wani ko da wasu ka riga ka rufe shi. To ta yaya za ka yi ka ɓoye shi ba tare da kowa ya ga dukkanin wani ma chatting ɗinka da ka yi locking ba? Kamar a ce alal misali in shigo cikin WhatsApp ɗina kamar haka. To da na shigo cikin WhatsApp ɗina kamar haka, idan kun duba daga nan ƙarshen sama gashi nan locked chat. Kowa ya shigo cikin WhatsApp ɗina kamar haka zai ga ga chatting ɗina na shauran jama'a a bayyane, amma kuma ga wani locked chat. To shi wannan locked chat ɗin ya san lallai akwai wasu chat chat da na ɓoye a ciki. To amma kuma ta yaya za ka shi wannan locked chat ɗin ka ɓoye shi ba tare da kowa ya shigo ya ga cewar gashi ka ɓoye wani chatting a cikin WhatsApp ɗinka ba? To wannan shine bidiyon da zan nuna mana, amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, insha Allahumma rabbi, shine yadda za ka ɓoye chatting, yadda za ka ɓoye dukkanin wani chatting da kai locking ɗinsa a cikin Facebook ɗinka, a cikin WhatsApp ɗinka, ba tare da wani ya san cewar kana da shi ma a cikin WhatsApp ɗinka gabaki ɗaya ba. To da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, za ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp. Bayan ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na WhatsApp da ya buɗo ma fuska kamar haka, sai ka lalubi wanne chatting ne da wanne kake so ka yi locking, ma'ana ka kulle shi ba tare da kowa in ya shigo cikin WhatsApp ɗinka ya gan shi ya san akwai shi a cikin wayarka ba. To alal misali zan ɓoye wannan chatting ɗin na Chat GPT ɗin nan kamar haka. Yadda ake ɓoyewar shine za ka danne kan chatting ɗin kamar haka. Da ka danne kamar kan chatting ɗin kamar haka, za ka ga alamar gun nan ta bayyana. To idan ka duba daga ƙarshen sama ɓangaren hannun damanka, a wata wayar za ka ga layi layi ne guda uku, a wata wayar kuma za ka ga ɗigo ɗigo ne guda uku, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To da ka taɓa su ka shigo kamar haka, idan ka duba kusan daga ƙarshen ƙasa ga wani guri nan aka sa lock chat. To sai ka taɓa wajen wannan lock chat ɗin kamar haka ka shiga. To da ka taɓa wajen lock chat ɗin kamar haka, za ku ga wannan guri wani wala Allah saboda muna screen recording za ku ga gurin yayi baƙi, wala Allah kuma ba za ku ga yayi baƙin ba. To za ku ga daga ƙarshen ƙasa ga wani guri nan an sa continue, sai ka taɓa wannan continue ɗin. To a nan za ku ga gurin yayi baƙi saboda muna screen recording ne, kuma saboda a wayar tawa, a application ɗin nawa, ina da password, wanda password ɗin ne zan sanya ya wuce da ni kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. To da zarar na yi haka, za ku ga gashi nan wannan Chat GPT ɗin, gashi nan locked chatting. To a yayin da na sanya shi a cikin locked chatting ɗin nan kamar haka, kowa ya shigo ya gani ya san cewar akwai wani chatting wanda na ɓoye shi ba wanda na rufe shi, gashi nan ba shi a jerin chatting chatting ɗina, ga su nan da ke ƙasa, wanda gashi nan locked chat na riga na ɓoye shi, na kulle shi, babu wanda nake so ya shiga ya gani face sai da izini na ko da yarda ta. To yadda yake a locked chat ɗin nan, ta yaya kuma zan yi in ɓoye shi ba tare da kowa ya san cewar na yi locking ɗin wani chatting a cikin wayata ba? Yadda har zai san cewa ga wasu chat, a ƙila akwai wasu chatting chatting da na ɓoye su.
To, da farko za ka taɓa kan chatting ɗin kamar haka ka shiga. To, kana taɓa kan chatting ɗin, locked chatting ɗin, shi za ka taɓa ka danne kamar haka. Shi ma zai buƙaci ka sa password ɗinka na wayarka da kake buɗe wayarka. To, sai zan sanya. To, kana sanya zai buɗo ma chatting ɗin da kai locking ɗin, gashi nan kamar haka yadda kuke gani. To, da zarar ya buɗo ma fuska kamar haka, sai ka danne ka, idan ka duba dai wajen ɗigo-ɗigon nan guda uku ko layi-layi guda uku, idan ya kasance haka yake nuna a wayarka a can sama ɓangaren hannun damanka, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To, zai kawo ma fuska kamar haka, shine ga nan chat lock setting, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To, yana buɗo ma wannan fuskar kamar haka, ga nan aka ce hide locked chatting, ma'ana ka yi ka rufe locked chatting ɗinka, ka rufe ka ɓoye dukkanin wani chatting da ka yi locked ɗin shi. To, gashi nan za ka tarar da zarar ka shigo za ka tarar da shi gashi nan a kulle. To, sai ka taɓa shi ka kunna kamar haka. To, da ka taɓa shi ka kunna kamar haka, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa gashi nan create secret code, zai baka umarnin ka za ka sanya ma'ana security wanda za ka riƙa yin amfani da shi duk yayin da za ka zo ka shiga ka lalubo ko kuma ka shiga cikin wannan chat ɗin da kai locking kuma ka ɓoye shi, ba ka son kowa ya gani a cikin wayarka. To, sai ka taɓa wajen create secret code ɗin kamar haka. To, yana buɗo ma fuska kamar haka, create secret code, za ka ga gashi nan create code. Alal misali ni zan sanya 1234. To, kana sanya security da kake so ka riƙa yin amfani da shi wajen ɓoye wannan chatting ɗin da ba ka so kowa ya gani. To, ga wani guri nan daga ƙasa an sanya next, sai ka taɓa next. To, kana taɓa next zai sake buƙatar ka sake maimaita wannan dai wannan code ɗin da ka yi amfani da shi. Shine 1234 ɗin. To, kana gama kamar a ce ka yi confirming kenan. To, ga wani guri nan daga ƙasa an sa done. To, sai ka taɓa wannan done ɗin. To, kana taɓa wannan done ɗin za ku ga gashi nan hide locked chatting ɗin gashi nan on, ya riga ya kunne yanzu. To, da zarar mun koma baya cikin wajen chatting ɗinmu cikin WhatsApp ɗin namu, za mu ga wannan chatting ɗin da muka yi locked ɗin shi, za mu ga babu shi, ya ɓoye shi kamar haka. To, kun gani yanzu gashi wannan shi chatting ɗin da muka yi locking ya mun riga mun ɓoye shi. To, idan kuma muna so mu buɗo shi ko kuma muna so mu gan shi, yaya za mu yi mu gani? To, da farko za ka shiga wajen wannan searching ɗin, kana sai ka taɓa shi kamar haka. Kana shigowa wajen wannan searching ɗin ka taɓa shi kamar haka, lambobin da ka yi amfani da su wajen ɓoye shi chatting ɗin su za ka sanya. Kamar ni na yi amfani da 1234. To, ka gani? Kun gani gashi yanzu ina sanya waɗannan lambobin da na yi amfani da su wajen ɓoye shi, gashi nan locked chat, gashi nan kai tsaye ya buɗo min shi. To, sai ka taɓa wajen locked chat ɗin kamar haka. To, kana buɗe ka gashi ya ka shigo wajen na shigo, ya shigo da ni kai tsaye wajen shi chatting ɗin da na ɓoye wanda ba na son kowa ya gani a cikin WhatsApp ɗina. To, sai ka shiga ka yi abin da kake so a cikinsa, gashi kamar haka zai buɗe maka. To, wannan shine yadda ake cire dukkanin wani ake ɓoye ake yin locking na chatting a cikin WhatsApp, kuma ake ɓoye shi ba tare da ta yadda duk wanda ya shigo cikin WhatsApp ɗinka ba zai san kana da shi a cikin wayarka ba face sai kai kaɗai kanka. Kai ma kuma ba za ka gano shi ba sai ka sanya wannan password da ka sanya, sannan ka binciko shi, sannan ya bayyana ka buɗe shi ka shiga ka yi abin da kake so. To, idan kuma kana so ka cire shi daga cikin wannan locked ɗin kuma daga ka fito da shi daga hiding ɗin da ka yi, to again dai za ka zo ka taɓa kan chatting ɗin kamar haka. Da ka danne shi kamar haka za ga ya baka alamar good ɗin, sai ka sake taɓa waɗannan ɗigo-ɗigo guda uku na ɓangaren hannun damanka. To, ga guri nan aka sa unlock chat, to sai ka taɓa wajen wannan unlock chat ɗin. Zai buƙaci ka sanya password idan ya kasance kana da password a wayarka da kake shiga da kake buɗe wayarka. Kamar yadda za ku gani nan gurin yayi baƙi saboda muna screen recording, zan sanya nan take za ku ga ya wuce da ni. To, ka ga yanzu no locked chat. To, sai in koma baya.
To yanzu da na komo baya, kun ga chatting ɗin ya bayyana. Ma'ana na yi locking ɗinsa kuma na yi hiding ɗinsa, na ɓoye shi gaba ɗaya daga jerin chatting ɗina. To yanzu kuma gashi na fito. To wannan ita ce hanyar da ake bi ake yin locking na kowane irin chatting a WhatsApp. Kuma wannan ita ce hanyar da ake bi ake yin hiding, a ɓoye shi ba tare da kowa ya san kana da shi a cikin WhatsApp ɗinka ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyo namu, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi wannan all ɗin. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.